Ɗan uwa Malam Nura yayanmu ya gabatar da kalimat masu mahimmanci ƙwaran gasken gaske. Duk da babu lokaci, Malam ya yi tambihi game da waƙa'id ɗin da suke aukuwa a jihar mu ta Sokoto game da mai alfarma sarkin musulmi. Kamar yadda malam ya faɗa cewa mai alfarma sarkin musulmi mutumin kirki ne, eh ƙwarai ku, mai alfarma sarki musulmi mutumin kirki ne. Ba wai an ce in an ce mutumin kirki ba ne, in an ce mutumin kirki ne, ba wai an ce baya da kurakurai ba. A yana da kurakurai a matsayin na ɗan adam. Amma mai alfarma sarkin musulmi mutumin kirki ne, kuma hasali yana taimakon sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan mai alfarma sarkin musulmi yana taimakon al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iyakar dai wa'yansu kawai ne suke ƙoƙarin sai sun munana mishi, su mai abin da ba daidai ba. Addu'ar da malam yayi, Allah ya amsa, Allah ta'ala shi kare mai alfarma sarkin musulmi. A wannan ƙadiyar ta faru game da sarkin musulmi da girma ne da kuma izza ce ta ƙara bayyanuwa. Wallahi sarkin musulmi yana da daraja, yana da kima ga idanun al'umma. Saboda lokacin da zai dawo daga Abuja zuwa Sokoto, tun daga airport yadda Sakkwatawa jikokin Shehu suka tarbo mai alfarma sarkin musulmi, na rantse muku da Allah, gwamnatin jihar Sokoto gabanta ya faɗi. Shi yasa suka zo suna ta wasu maganganu, wasu daga cikin wato 'yan fadarta, saboda mai alfarma sarkin musulmi an tarbo shi yadda bai ma taɓa tsammani a tarbo shi ba. Kuma ba wai shi ya yi ilan, ya yi sanarwa ya ce a zo a tarbo shi ba, ba shi ya ce ba. A'a, kawai Sakkwatawa jikokin Shehu sun ga ana son a taɓa jikan Shehu, suka ce wallahi ina, sai da ƙarfin mu ya kare. Don haka wannan bawa Allah ka kare mu da shi, Allah ka tsare shi, Allah ka tsawaita rayukansa, Allah shi ƙara ɗaura shi akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na ƙarshe wanda nake so in tambihi, wani malami yana cewa nahanu na'ishu fi zamanin, mu muna rayuwa a cikin wani lokaci wanda in sami'u anka khairan akhfawhu, in aka ji wani alkhairi game da kai sai a ɓoye shi. Duk lokacin da munafuki ya ji wani abun alkhairi game da kai, kai da yake ƙiyayya da kai, to ɓoye shi yake yi. Wa in sami'u anka sharran adha'uhu, in suka ji sharri game da kai, adha'uhu, sai kuma mi akhfawhu, sai a ɓoye shi. In suka ji sharri game da kai, in suka ji alkhairi game da kai, su ɓoye shi. In suka ji sharri game da kai kuma adha'uhu, sai su dinga yawo da shi, suna yawatawa da shi. Wani sharrin ma bai bullu ba, ba a bayyanar da shi ba, amma wanda ke ƙinka zai zo ya hidda wannan sharrin ya yaɗa ma duniya shi. Wa in lam yasma'u anka shay, in ba su ji wani abu game da kai, Malam ya ce ikhtara'uhu, sai a ƙirƙiro shi. In an bi hanyar da za a bi domin a samu wani laɓo naka, wani kuskure naka, ba a samu ba, sai a yi ƙoƙarin ƙirƙiro shi, a yi creating ɗin shi, a ƙago shi, saboda a yi isƙaɗin darajar ka ga mutane. Kuma duk wanda Allah subhanahu wataala bai zubar da mutunci ne ba, wani ɗan adam bai isa ya zubar da mutunci ne ba. Don haka qabihun minal insani yansa uyubahu wa yadhkuru aiban fi akhihi qad ikhtafa, falau kana dha aqlin lama aba ghayrahu wa fihi uyubun law ra'aha bi iktafa. Yace qabihun minal insani, abun kyama a cikin mutane, yansa uyubahu, shi ke mantawa da aibuka ne. Yana da aibuka ba bai da su ba, amma kasancewa ta yi lalatacce marashi mutunci a cikin mutane, sai ya manta aibuka ne. Wa yadhkuru aiban fi akhihi qad ikhtafa, sai ya dinga ambaton aibukan dan uwa ne waɗanda sun ka boyu, wasu aibuka waɗanda ba su bayyana ba, amma sai ta ƙoƙarin zaƙulo su, ya zaƙulo su, ya zaƙulo su. In ya ji kuskuren wane, malam wane ya hau minbari ya samu zalla ya kuskure, ba wai mallamin zai kira bai ce akar makallawa akwai gyara, a sai ya tura ma wane, ya tura ma wane, ya tura ma wane. Wale ce falau kana za aqalin, da a ce ya kasance ma'abuci hankali, wallahi lama aba ghairahu, da bai aibanta waninsa ba. Saboda shi walau kana za aqalin lama aba ghairahu wa fihi uyubun, a tattare da shi akwai aibuka, laura aha, da a ce zai tsaya kawai ya ga aibukan kai shi bi haka tafada sun ishe shi. Don haka Allah ta'ala shi datar da mu. Zan zakatawa. Allah ka tsare mu na malam.
Allah ka ɗaura shi ga abin da daidai, Allah ka wa malam kariya.
Maganar da malam ya yi game da mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara kare masa mutuncinsa. Wato wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci wannan al'umma su ɗauke shi a matsayin saƙo. Shi mai girma Sarkin Musulmi da yake kan kujerar yanzu, ba shi muke kare mutuncinsa ba, kujerar muke karewa. Ita kujerar kujera ce ta addini. Jama'a su fahimci wannan. Shi yasa kuma waɗannan kujerun, sarki ko na anguwarku ne kai ko mai anguwa ne, bayan cewa kujera ce ta addini, taɓa ta taɓa addini ne, to kuma waɗannan sarakunan sun fi kusa da talakawa, sun fi kusa da al'umma. Yanzu yau in kana son ganin mai anguwarku akan wani saƙo, za ka gan shi kuma ya jagorance ka zuwa sarki. Yanzu ina magana a jihar Kaduna, gobe in ina son in ga mai girma Sarkin Zazzau, zan iya ganinsa ko ba zan iya ganinsa ba? Zan gan shi in faɗa mai ƙorafina da bayanina. Amma na isa yanzu na ga ciyaman na local government? Na isa na ga gwamnan jihar Kaduna? Ballantane shugaban ƙasa? Kaga sun fi kusa da al'umma. To sai suke ƙoƙari waɗannan 'yan siyasa da su zubar da ƙima da mutuncin waɗannan sarakuna, wanda su ya rage muna ganin su da ƙima. Dama dai ɓangaren malamai an riga an jefa rigingimu a tsakaninmu, a zagi wannan, a soki wannan, a ɓata wannan, a ba wannan kuɗi, a zage shi, a tona mai asiri. To kuma sai ake so, tunda muna ganin waɗannan darajar waɗannan masarautu, su ma a zubar da ƙimar su, a rage musu quality da daraja a idanunmu, ya zama babu wani mai daraja sai ɗan siyasa. Manufarsu kenan. A daidai lokacin da waɗannan sarakunan amfaninsu da yawa a cikin al'umma ya fi amfanin waɗannan 'yan siyasa. Ka je ka gani, ko shi mai alfarma Sarkin Musulmi, irin waɗanda suke ci suke sha a ƙarƙashinsa, irin waɗanda in Ramadan ya tsaya yake ɗaukan nauyi, tafsirai ne da malamai da waye da limamai da ladanai da yake biya albashi. Ka je ka bincika a cikin jihar Sokoto, Allah kaɗai ya san adadinsu. Don haka wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci kowa ya fahimce ta, cewa wannan fa issue ba ƙaramin issue ba ne. A daidai lokacin da yankunan mu tsaro ya dame mu, matsalar tsaro ta dame mu, matsalar yunwa ta dame mu. Da yawan mu nan da muke ƙananan almajirai, sai dai ka kashe wayarka saboda matsalar masu complain, mutum bai ci ba ko bai sha ba. A daidai lokacin da ga abin da ya damu al'umma, su kuma sai su riƙa ballo ma al'umma wata matsala da za a kawar da tunanin mutane. Da haka mu kowane irin gyara za a yi wa kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi, ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma goyon baya. Mu suwa? Mu musulman Najeriya, mu ba mu yadda da kowane irin gyara da za a yi ma wannan kujera ba, ko a rage mata kaza, a'a, a batta yadda take. Kuma mun yi godiya da jinjina ga mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya saka mai da alkhairi. Tun da farko farkon wannan magana da ta fara burbushi, bai ɓuya ba, ya fito ya magana. Shi yasa wannan gwamnati duk da take da matsaloli, wallahi ta fi gwamnatin baya a gurare da yawa. Gwamnati da ta wuce sai abu ya faru har ya ƙare bata ma san an yi ba. Amma ana fara wannan motsin, mataimakin shugaban ƙasa yake sanarwa cewa a gaya wa sarkin shugaban gwamnan Sokoto cewa kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi fa ba ta Sokoto ba ce, ta duk musulmin Najeriya ce. Jama'a, wannan magana ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba? Ya cancanta mu yaba ma mataimakin shugaban ƙasa ko bai cancanta ba? Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma magana ta yi tasiri dan ta yi yawo. Wani na yi magana da shi ya ce mataimakin shugaban ƙasa bai taɓa burge shi ba irin wannan lokacin. Kuma haka muke so. Don haka shugaban ƙasa ma ya fito ya magana. Dama Muslim Muslim ticket ne. Da haka gashi za a taɓa Sarkin Musulmi, da haka su fito su yi magana. Kuma a ɗauki waɗannan kujerun da matuƙar muhimmanci, a yi dokan ma da za a ƙara raba su da waɗannan gwamnoni da ciyamomi, ya zama waɗannan sarakunan kawai suna da alaƙa da federal ne direct. In ba a hana kawai gwamnonin nan taɓa waɗannan kujerun. Duba abin kunyar da yake faruwa a jihar Kano. Ga sunan gurare da yawa, ya zama shiririta, ya zama wani abu daban. An kawar da mutane zuwa ga wata matsala ba abin da ya damu mutane ba. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare mutuncin mai alfarma Sarkin Musulmi. Allah ya ƙara kare darajar wannan gida. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana zaman lafiya. Muna roƙon Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana kariya da kariyarsa baki ɗaya. Wannan nan zan tsaya saboda kana ɓallo ruwa kamar yadda malam ya ce. Ina fatan dai insha Allah ban ɓallo ba. Wa bi hadhal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ka san innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ka san dole ne alga ta malam, bismillah, sai ka gaisa da mutane, ka ilqa'in wasu kalmomi, mutane su yi haƙuri, mun riƙe su. Na san akwai wanda sallah kawai suka zo yi.
Kuma malam yana magana akan rigiman nan na sarauta da malam ya magana akai. Billahi allazi illa huwa, wannan matsala ce wacce take da girman gaske. Mu sani cewa kun ga wannan matsala da ake magana sarkin musulmi, wallahi tallahi ya fi girman matsala akan kujerar shugaban ƙasar Najeriya. Na fatan kun fahimce ni kuwa? An fahimta? Ya fi girman wannan. Yanzu idan aka kuskura, misali a ce yanzu ga sarkin musulmi, sai a ce to ya dawo sarkin Sokoto, kamar yadda labari yake fitowa ko? Iya sarautansa a ina? A Sokoto. Mu kuma al'umma musulmai, a ƙa'ida babu yadda za a yi mu rayu babu me? Babu me? Shugabanci. Kuma shi sarkin musulmin nan shine wato ra'isul am fa na musulman wato Najeriya ma baki ɗaya. Na fatan mun gane. Duk wata matsala da ta shafi wato musulmai da musulunci, wani ofis ko wani wato ai wa muke saurara? Sai aka ce yanzu iya sarautansa iya Sokoto ne, babu wani inda yake da sarauta ko yake da wani faɗa a ji. To jama'a, yanzu idan aka zo ku duba matsalan ganin wata, ɗauke shi kawai na Ramadana. Kaga malamai suna karantar da mu shine ko da duk duniya an sanar da ganin wata, sai mun jira fadan mai alfarman sarkin musulmi. Kuna gani a hakan ma ya aka tsira? Yanzu sarkin musulmi ce gobe a ɗau azumi, wasu fa ce wallahi ba za mu ɗauka ba a hakan ma. To sai aka ce yanzu kuma babu wannan. To yanzu kan yanzu an ce gobe za a ɗau azumi, sai mu ce to bari mu jira fadan shugaban ƙasa. Ko su yaushe suka gama da rigingimun gabansu da ma har za su zo maganan azumi ko wani abu makamanci haka? Ɗauki sadaki, zakka, diya, duka fa yanzu fa sai fadan mai martaba sun zauna an fitar da kisasi, ko ba haka ba ne ba? Sai a fito da kalandu. To yanzu idan aka ce iya Sokoto ne, ina za mu dinga samun waɗannan abubuwan jama'a a matsayin mu mu musulman Najeriya? Kuma duk sati ana fidda new update na waɗannan abubuwan jama'a. To ya kamata al'umma su ɗauki wannan matsalar, matsala ce mai girma ƙwarai da gaske. Sa'an nan shugabanninmu daga sama har kasa da malaman addini, ya kamata a yi nazari na musamman akan wannan matsalar, kuma a fito a faɗi abin da ya dace na adalci. Idan har ba a kara masa mutuncinsa ba a matsayinsa na shugaban musulmai mai jagorantar musulunci, to bai kamata kuma a rage masa wata matsayi da ke tare da shi ba. Ko ba haka ba ne jama'a? To ya kamata a daidaita al'amura kamar yadda wato ainihin insha Allahu ta'ala malam ya faɗa. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kare wannan kujerar. Shi ma sarki Allah tabarakahu wa ta'ala ya kara masa lafiya, ya kare sa. Su kuma waɗanda suka yi wannan yunkurin, Allah ya sa saƙonni ya je gare su. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sa sun dakatar da wannan kudirin nasu. Insha Allahu ta'ala jama'a, yi haƙuri da wato maganganu da na faɗi, zan saurara a nan insha Allahu ta'ala. Abin da na faɗi daidai, Allah da mu alada, kurakurai Allah ya gafarta mini, ya gafarta mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.